Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan al'umma ba su manta ba, har yanzu muna cikin Suratul Hudu, kuma a yau za mu tashi aya ta 52 daidai cikin Suratul Hudu. Kuma muna magana ne akan Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, wanda aka turo shi zuwa ga mutanensa kuma kabilarsa Adawa. Mun yi bayanai akan su wane ne Adawa da kuma annabin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko musu da shi. Saƙon annabawan guda ɗaya ne, shine a bautawa Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma kada a yi shirka da shi. Wannan shine saƙon da annabawan Allah suke tafi da shi: bautar Allah shi kaɗai, kuma kada a yi shirka da wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala. To kuma akwai wani abu na gaba. Daga lokacin da annabin Allah ya zo wa al'ummarsa da saƙo na su bautawa Allah kuma na su tuba su koma zuwa ga Allah, yana kuma faɗa musu romo da ribar da za a ci. Wannan shine abin da muke kira bushara. Shi yasa Allah Ubangiji ya aiko manzanni suna masu mubashiri na, inji Allah ya ce, kuma wa munziri. To shi kuma Allah ya aiko manzan Allah bashiran wa nazira. Kenan an aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai bishara mai kuma gargaɗi. To ita bishara da mutum yake kallo ita ce ɗan adam a nuna masa wani gwaggwaɓan lada da alheri da zai samu idan aka samu wata biyayya in ya aikata ta. To wannan shine bishara. Da yawa daga cikin al'umma suna yin abu ne saboda ɗayan biyu: imma don kwaɗayin wani abu, imma kuma don tsoron wani abu. To shi kuma Ƙur'ani da ya zo sai ya haɗa ma guda biyu, sai ya baka janibin kwaɗayi don ka fahimce shi. Shine Allah yake cewa ya da'una na ragaban, to kuma suna bauta mana don kwaɗayi. Hatta Allah in ana so ka bauta masa, ana so ka bauta masa don kwaɗayi ɗin, domin Allah ne ya faɗa maka ya ce in ka bauta min na kwaɗaita maka ka samu kaza, shine aljanna. Baka koma gefe guda ka nuna wa Allah kamar wannan abin da ya kwaɗaita maka baka buƙatarsa. A'a, babu wani ɗan adam da ya wadata akan arziki na Allah, ba a yi shi ba. To shi yasa ko a duniya arzikin Allah Tabaraka wa Ta'ala ba a cewa ya isa. Idan ka ce arzikin Allah ya isa, to baka fahimci waye Allah ba. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala arzikinsa, falalarsa ba a cewa an wadata gabari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana hadisi da bayani akan Annabi Ayyuba alaihi salatu wasalam. Ayyuba ne mutum ne na cikin annabawa wanda ya samu jarabawa iri-iri na rashin lafiyar jiki, rashin dukiyarsa da kuma rasa iyalansa gabaki ɗaya. To kuma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dawo masa da waɗannan abubuwa gaba ɗaya, kuma Allah ya ninka masa su. To mutumin da yake cikin wata rayuwa ta kunci, sai kuma Allah ya kawo masa yalwa, wanda ga annabin Allah wannan yalwar ta isan mar, domin shi ko cikin kuncin ba zai saba Allah ba, haka ma cikin yalwar baya saban Allah. To sai wata ran Ayuba alaihi salatu wassalam yana wanka, sai ga farin zinari suna da a kansa, fara ta zinari. Ko a nan gurin aka ce girman fara na zinari, ai ba sai an faɗa maka irin dukiyar da wannan abin ya kunsha ba. To sai ga farin zinari suna daren masa. To kuma shi kenan sai ya fara kokawar ɗiba a ƙasa, suna faɗuwa. Annabin Allah ne sai ya rinka ɗiba. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ce da shi, Annabi Ayuba, shin ban wadatar da kai ba fiye da wannan abin da kake gani ba? Sai ya ce ya rasu, ya ce ya Allah, wane ni a ce ina da wadata akan falalarka? To wannan kuma ita ce ansar. Allah, wane ni a ce akan falalarka na wadata? Domin ita falalar Allah shine kullum a baka. To wannan kuma shine abin da ake buƙata gurin mutum. To shi yasa lokacin da kake roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ko kake bautarsa, ka bauta Allah akan wani kwaɗayi da aka kwaɗaita ma, shine ka shiga aljanna kuma ka samu rayuwa mai kyau. To ka ji kana ƙaunar wannan. Allah ya ce wa rahabatan, da kuma tsoro. Ka bauta wa Allah don baka son shiga wuta.
Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi da kansa ya tsoratar da kai wutar, ya ce da kai yana tsoratar da kai kansa. Allah ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Allah ce ina tsoratar da ku kaina. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wattaqun nara, ku ji tsoron wannan wutar, allati waquduha an-nas wal hijara, wanda makamashinta mutane ne da kuma duwar watsu. Allah ne yake faɗa ma ka ji tsoronta. To shi kuma annabawan Allah idan suka zo sai su ɗora ka kan waɗannan mizanin guda biyu, mizanin tsoro da kuma mizani na kwaɗayi. To ɗan adam a duniya kaf yana iya rayuwa ce mai daidaito idan waɗannan abubuwan sun daidaita a rayuwarsa. Idan aka samu rinjaye na tsoro a rayuwar ɗan adam a kan kwaɗayi, to sai a samu matsala. Amma idan aka samu rinjaye na kwaɗayi a kan tsoro, ɗan adam zai samu matsala. To akan wannan ne malami, shehin malami Taqiyuddin Ahmad ibn Abdul Halim yake wata magana, Ibn Taymiyyah yake cewar idan ɗan adam ya zama kwaɗayinsa ne ya shiga aljanna, ya rinjayi kwaɗayinsa, ya rinjayi tsoronsa ne ya shiga wuta, to ɗan adam za ka samu bai daidaita ba. To ɗan adam zai zama gafalalli. Idan kuma tsoronsa ne ya shiga cikin wutar jahannama, ya rinjayi kwaɗayinsa ne ya shiga aljanna, to ɗan adam za ka tarar wannan tsoron ya daƙile shi, sai ka tarar bai samu ya daidaita ba. To shi yasa labudda sai an samu daidaito tsakanin alkhawfu war raja, shine da tsoro da kuma kwaɗayi shi su daidaita, sai ta zama wa ɗan adam kamar wani fuffuken da tsuntsu ke da shi, wanda sai sun daidaita tsuntsun yake iya miƙewa sama. To a nan gurin Annabi Hudu alaihi salatu wassalam ya nuna mutane cewar su bautawa Allah, ba su da abun bauta sai shi Allah. Na biyu, ya tabbatarwa da mutanensa cewar shi fa ba roƙonsu dukiya yake ba, baya buƙatar komai a hannunsu. Wanda zai ba shi dukiya Allah Tabaraka wa ta'ala ne. To kan nan kuma sai ya fara musu da raja'i, ya nuna musu romo na abin da za su samu in suka yi masa biyayya. To shi sa ko tarbiyyar yaro za ka yi a duniya, ka nuna masa roman yi ma biyayya, kan nan ka nuna masa akwai matsala in aka saba maka kuma. To sai yaro ya tafi da su a haka, sai ya daidaita a rayuwarsa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa:
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Wato Allah madaukakin sarki yake cewa, Annabi Hudu ya ci gaba da cewa wa ya qaumi, ya ku jama'ata, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku. Gafarar Ubangijinku shine ku buɗe baki ku ce Allah ya yafe muku. Wannan ɗan adam dole ka yi shi a rayuwa, ana buƙatar sa. Shi muke kira istighfari. Summa tubu ilaihi, kan kuma ku tuba zuwa gare shi. Shi kuma tuba a turance mu ce kamar repentance shine ka daina aikata abin da kake aikatawa mummuna, ka dawo ka aikata abin da ya dace. Wannan shi muke kira tuba. Mujirajin tuba baya cetonka a wurin Ubangiji sai ka roƙi Allah laifin da kai yafe ma. To shi yasa ɗan adam yana buƙatar tuba kuma yana buƙatar istighfari in yana son ya daidaita a rayuwarsa kuma ya samu tsira wurin Allah maɗaukin sarki. Domin shi kamar yadda nake mana bayani ne jiya, shi fa Allah duk abin da kake so a gurinsa sai ka fito ka yi magiya ka roƙa. Idan baka roƙa ba, kenan baka so sai a barka. Kenan a matsayinka na bil'adama sai ka ɗaga hannu ka ce Allah ba ni. Hatta gishiri, Ibn Adham da ya fahimci waye Allah, ya ce ina roƙon Allah komai har da gishiri. Wanda ɗabi'atan idan aka ce da kai ka roƙi gishiri, ka roƙi Allah gishiri, za ka to gishiri gashi ko ina. Duk inda ka ce a san ma gishiri za a san ma. Kuma shi ne wani abin da in ka sai na ₦100, in Allah da za ka jima kana amfani da shi. Wani gurin in ka sai gishirin ₦20 sai a jima ana amfana da shi saboda yalwarsa da kuma arharsa.
Sai ce ina roƙon Allah gishiri. Domin ka fahimci shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ka duba ƙanƙantar abu ka ce ai yayi kaɗan ka roƙe shi, kuma ba ka duba girman abu ka ɗauka abin yayi girma Allah ya baka shi. Abin da kawai aka haramta maka ka roƙa shine abin da ba zai yiwu ba. Domin akwai abin da ba zai yiwu ba. Ba za ka roƙi Allah ka zama annabin Allah ba, wannan ba zai yiwu ba. Domin tun da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya rufe annabtaka da shi. Amma duk abin da kuma zai yiwu, to kuma ka roƙi Allah, kar ka ji tsoro, kar ka duba yanayinka. Wala Allah ka ce ni fa ban yi boko ba, ni ban yi kaza ba, ya za in zama shugaban ƙasa? A'a, zai yiwu ka roƙi Allah ka ce Allah mai da kai shugaban ƙasar Najeriya, Allah zai iya baka. Za ka iya roƙon Allah ka ce Allah ka bani dama in mulki duniya, za ka iya roƙa. Amma abin da ba za ka roƙa ba shine abin da yake la yumkin, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, wannan ba za ka roƙe shi ba. Ba za ka roƙi Allah ka ce kana so ka zama mala'ika ba, Allah ba zai canza ka daga mutum ya mai da kai mala'ika ba, sunanka mutum kuma ya karrama ka. To shi yasa abin da ake buƙata gurin ɗan adam a matsayinsa na musulmi shine yayi istighfari, shine ya nemi tuban Allah, kan nan ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Istighfari mun faɗa muku, ka ce Allah ya fe mu. To Annabi Hudu alaihi salatu wassalam yake cewa ya ƙaumi, ya ku jama'ata, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, summa tubu ilaihi, kan nan ku tuba zuwa gare shi. Kan nan faɗin wannan kaɗai da kuma aikin wannan, domin faɗi shine istighfari, shi kuma furuci ne, tuba kuma aiki ne na gabbai, shine ka daina aikata zunubin. To idan kai haka, sai ce akwai ribar da za a samu wurin Allah. To wannan shine abin da ya kwaɗaita masa da shi. Wannan shi ce muke kira bushara wanda annaba suka zo da ita. Ya ce yursilu sama alaikum midrara, Allah zai sauko muku da sama, ya ce bi ma'ana zai sauko muku da ruwan sama, alaikum akan ku, midraran, ɗaya bayan ɗaya, wani na bin wani. Don in ruwa ɗaya aka yi wa bil'adam an samu matsala. Sai ka tarar shuka ta fara kan nan bata kai gaci ba, to sai ɗan adam ya samu matsala. To amma idan aka dinga masa ruwa akai akai har a zo lokacin da buƙatar bil'adama ta biya, sai kuma a riƙe ruwan don amfanin ɗan adam ɗin. Domin inda za a yi masa ruwan ya wuce ƙima, to kuma sai a samu ɗufana, kamar abin da ya faru ga mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka ruwan daidai buƙatar ka kai. To idan kuka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe muku zunubanku, ya gafarta muku, kuka daina aikata zunubi, ya ce to sai a yi muku ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, kuma ɗaya na bin ɗaya. Kuma shi ne buƙatar ku. Domin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana, ruwan sama shine arziki. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Allah na saukan muku minas sama'i, daga sama. Allah ya ce ne rizqa, arziki. Kenan Allah na sauko muku da arziki daga sama. Me arzikin sama? Shine ruwa. To wannan ruwan da kake kallo ita ce kuma rayuwa ta ɗan adam. Allah ce wa ja'alna minal ma kulli shay'in hayy. Allah ce daga ruwa muka sanya kowane abu ya zan ya rayu. Idan aka rasa ruwan kuma babu rayuwar. To shi yasa babu arzikin da ya kai ruwan sama da Allah zai saukar da shi. Shi yasa Allah Ubangiji ya maka gori, dan Allah ya isa ya ma gori. Ya ce ya kuke kallon ruwan da kuke sha ku, a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu munzilun? Ku kuka saukar da shi daga gajimare ko kuma aikin mu? To ba aikin ka ba ne, aiki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah yake cewa idan da Allah ya so sai ruwan ku ya wayi gari gauran, fa may ya'tikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da ruwa na idan ruwa wanda za ku sha? In Allah ya ga dama ruwan sai ya ƙeƙashe. Idan ya ƙeƙashe shi kuma ɗan adam ya ƙare, domin rayuwarsa ta tafi ta bushe. To kenan ɗan adam yana buƙatar ya rayu. To kuma me zai raya ɗan adam? Ruwa. To shine babu wani arzikin da ya kai ruwa. To shi kuma ruwa na fitar da tsirrai ne. Shine ruwan zai sauka akan ƙasa matacciya. Allah ce idan ta sauka ihtazzat warabat. Yace haka Allah yake yi, ya saukar sai ƙasar ta buɗe sai ta fitar da tsirrai.
Yanda kaga haka aka Allah ke raya matacce, sai ɗan adam ya rinka ci daga ciki, don babu wani arzikin da ya kai abinci. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa game da annaba, yake cewa, Allah ke cewa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am. Allah ce ba mu sanya annaba su zama wani irin jiki da ba sa cin abinci ba. A'a, annabawa suna cin abinci, domin jiki ne kuma suna da ruhi, suna cin abinci. Shi kuma wannan abincin in ba a ci shi ba mutuwa ake yi. Amma kuma wanda yake ɗaukar ran kuma Allah ne, ba kai ba ne. Ba kuma abincin ba ne yake ɗaukar rai, ba rashin ruwan ba ne yake ɗaukar rai. Idan da rashin ruwa ne mujarradinsa ko rashin abinci, da Ashabul Kahfi babu wanda ya rayu a cikinsu. Domin Allah ya ce wa labisu fi kahfihim salasa mi'ata sinina wazdadu tis'a. Sai da suka zauna cikin wannan kogo, wato sai da suka shekara 309 suna bacci. Ina abincin yake? Babu. Ina abin shan? Babu. Allah ce wa tahsabuhum aiqazan wa hum ruqud. In ka zo zaka ɗauka a farke suke, Allah ya ce wallahi bacci suke yi. Law tala'ata ma alaihim lawallaita minhum firara wa la muli'ta minhum ru'ba. Inda zaka iya zuwa gurin, wallahi a guje zaka fita saboda tsoro. Amma duk abin da ya fa Allah ce summa ba'athnahum liyatasaalu bainahum, kan nan muka tada su don su tambaye junansu. Domin Allah ya nuna maka cewar duk da ɗan adam abinci ne rayuwarsa, duk da ɗan adam ruwan ce rayuwarsa, amma kuma sai an ga dama ka mutu. To shi sa daga nan sai ka fahimci me ake nufi da ɗan wuta sun la ya mutu fiha wala ya haya. Duk abin da zai sa ɗan adam ya mutu a cikin wutar jahannama akwai shi, kuma Allah ya ce ba zai mutu ba, amma ba shi da rayuwa, dan ba shi da abincin da zai ƙosar da shi, ba shi da ruwan da zai kashe masa ƙishirwa. To kuma wayannan su suke raya ɗan adam, amma babu shi. Idan abinci zai ci a cikin wutar jahannama, Allah ya faɗa mana irin abincin da zai ci. Allah ya ce abincinsu wallahi shajaratan min zaqum. Allah ya ce fa mali'una min halbutun. Wallahi sai mutum ya cika cikinsa da bishiyar zaƙumi. In baka san bishiyar zaƙumi ba, Allah ya ce wata irin bishiya ce takhruju fi asalin jahim, a tsakiyar wutar jahannama take fitowa. Kan nan in baka santa ba, Allah ya ce ɗal'uha ka annahu ru'usu shayatin, ƴaƴanta kamar kan shedan take. To irin wannan mutum zai ci, fa mali'una min halbudun, mutum ya cika cikinsa. Kan nan fa ku gane, la yusminu la yughni min ju'i, wallahi ba ta kosarwa kuma ba ta maka amfanin yunwa. To kaga ɗan adam ba ya bai ci abinci ba, amma abincin da baya raya ɗan adam. Kuma idan kana buƙatar ka sha ruwa ɗin, ba ya babu ruwa a wutar jahannama ba, akwai ruwan sha. Idan suka buƙaci ruwa, Allah ce wasu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum, za a shayar da su wani ruwa mai zafi, Allah ya faɗa, mai tafarfasa. In suka sha dukkanin hanjin cikinsu sai ya yanke zubi. Kafin wannan Allah ya fassara mana ruwa ya ce yashwil wujuhu bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa. Ita wannan ruwan da lokacin da ɗan adam ya zo da fuskarsa kusa da ita, sai ta zagonye fuskarsa gaba ɗaya. To sai ku fahimci a ranar da ɗan adam zai shiga wutar jahannama, wani yanayi zai shiga wanda wannan yanayin da ya na farko ba zai mutu ba. Kamar yadda ga Ashabul Kahfi shekara 900, 309 ba su mutu ba, shi ma ba zai mutu ba. Ba zai rayu ba domin yana cin abin da ba zai raya shi ba. To wannan shine fassara summa la ya mutu fiha wala ya haya. Kan nan ba zai mutu a cikinta ba, kuma wallahi ba zai rayu ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana bayani a nan wurin, ke cewa yursilis samaa alaikum midrara. Idan muka yi istighfari muka ce Allah gafarta mana, kawai shine istighfari. Ko baka ce astaghfirullah ba, ka ce Allah ka yafe min, ka gafarta min. Wannan kalma ita muke kira istighfari. Allah yafe min, Allah ka gafarta min. Kan nan ka tuba zuwa ga Allah, to za a sauko muku ruwa kamar da bakin ƙwarya, kuma ɗaya na bin ɗaya akan buƙata ta ku. Ba nan kaɗai ba, wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, kuma zai ƙara muku ƙarfi zuwa ga ƙarfinku. Domin duk abin da ɗan adam yake tunƙaho da shi, idan aka bar shi iya nan to ya tawaya.
Su Adawa, abin da ya jawo suke kallon ya cancanta su saba Allah, saboda Allah ya ba su wani irin ƙarfi wanda ba a ba sauran halittu ba. Domin Allah Ubangiji ya faɗa cewa zadakum fil khalqi basta, a wajen halitta Allah ya ƙara muku wata irin yalwa wanda ba kowane mutum ba ne yake da irin wannan. Allah ya faɗa mana a cikin wata sura, yake faɗa mana su waɗannan Adawar su ne wata al'umma wanda yake lam yukhlaq mithluha fil biladi, a wannan garin ba a taɓa halitta irinta ba, ba a taɓa yi ba. Wata al'umma ce masu ƙarfin tsiya. Shi yasa suka yi wa Allah kuri, suka yi girman kai, suka ce wa ya fi su ƙarfi. To kuma sai Allah yake nuna musu ƙarfinsu ma bai isa ba, suna buƙatar wani ƙarfin. Amma wannan ƙarfin da suke buƙata, kaga yanzu abu guda guda biyu, shi ya ɗauka yana da ƙarfi, to kuma sai Allah ke ce da shi ya nemi istighfarin Allah, ya tuba zuwa ga Allah, a ƙara masa ƙarfi don yana buƙatar ƙari. Kuma wannan ƙarin ƙarfin baya ƙarewa, kullum a ƙara ma ƙarfi. Shi yasa ko dukiya kake da ita, baka cewa dukiyar ta ishe ka, to kai ma nawa ka tara? Dukiya ba a cewa ta isa, a'a, za a yi ta neman ta ne ana alheri. Domin daga lokacin da Allah ya baka wata dukiyar da ka shallake buƙatar ka, yanzu kai kuma Allah ya ɗauko walwalar wasu ne ya ɗora maka. Domin Allah ce li yanzura kaifa ta'malun, dan Allah ya ga me zaka aikata, sai a dinka kallon ka, kai kuma kana ɗaukar nauyin mutane. Da haka baka cewa dukiyar ta yi kaɗan, a'a. Baka cewa dukiyar ta yi yawa, a'a. Ƙaruna ma wanda Allah ba mu labarinsa, wani irin dukiya ce Ƙaruna bai samu ba? A Ƙur'ani Allah bai ba mu labarin wani mutumin da yake da dukiya irin ta Ƙaruna ba. Da Allah yake cewa inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Allah ce Ƙaruna daga cikin mutanen Annabi Musa, amma da ya tashi sai ya ƙetare haddi, ya wuce gona da iri, ya saki gaskiyar ya kama ƙarya, ya saki reshe kenan ya kama ganye. Allah ce wa atainahu min al-kunuzi, mun ba Ƙaruna daga cikin al-kunuz, shine taskar arziki kawai, ma inna mafatihahu, wanda mabudin wannan taskar latanu'u bil usbati ulul quwwa, wallahi tana nauye ya akalla mutum 12 ulul quwwa, masu ƙarfi. Wa yake faɗin masu ƙarfi? Allah ne. Allah ne ya ce suna da ƙarfi. Inda ni ne na ce suna da ƙarfi, sai a ce a sun ɗan fi ni ƙarfi ne, amma Allah ne ya ce suna da ƙarfi, sai ka gane irin ƙarfin mutanen. Mutanen suka ce da shi a kada kai alfahari. To amma a ƙarshe akwai magana da Allah ya gaya Ƙaruna. Don muka ce da ku ulul muka ce da ku usba, malamai suka ce usba shine mutum 12, saboda in ka ɗauko tafsiri na Ƙur'ani da Ƙur'ani, domin a cikin suratul Yusufu, mutanen annabi, ƴan uwan Annabi Yusuf sun ce wa nahnu usbatun, kuma su 12. To wannan kalmar wa nahnu usbatun, sai suka ce ya nuna cewar ulul usba, ulul quwwa shine al usba, wa'anda yake ulul quwwa da ake magana a nan gurin shine mutum 12. Sa mutum 12 ƙarfafa su ne suke iya ɗaukar muƙullan dukiyarsa. Amma mai Allah ya faɗa masa? Ya ce haba Ƙaruna, shi Ƙaruna bai sani ba anna Allah qad ahlaka min qablihi man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Haba Ƙaruna, me ka tara? Kana matsiyaci, kafin kai an yi waɗanda sun fi ka ƙarfi kuma sun tara dukiya, kai mai gare ka? To kenan shi kanshi Ƙaruna a nuna masa ba abin da ya tara. Kuma mu kulle fa da ake faɗa irin na da, dukiya irin ta da ta gaske, in gwal ne gwal ne tsagwaransa. Da yawa daga cikin duk mutumin da aka tara masa dukiyarsa aka mai da ita gwal, wala wani yaro ƙarami zai ɗauke ta. Amma nan sai mu rinka zuga shi mu gani mai dukiya ce. In aka mai da ita lu'u-lu'u, ɗan jariri sai ya sa a cikin aljihunsa, shi ke zai wuce da shi. Dukiyar ta ƙare. To irin waɗannan dukiyar mabuɗanta sai aka ce tana nauyaye mutane 12, wasu ma malamai 40 suka ce. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah tabaraka wa ta'ala cewa yazidkum, Allah zai ƙara muku quwwatan, wani irin ƙarfi, ila quwwatikum, zuwa ga ƙarfinku.
Wasu malamai suka ce wannan ƙarfi ne nasu na halitta, Allah yake so ya faɗa musu za a ƙara musu wannan ƙarfin domin suna buƙata in ba su sani ba. Wasu kuma suka ce a'a, ma'anar kuwa a nan gurin shine suna da ƙarancin iyali da 'ya'ya, an wayi gari babu haihuwa a cikinsu. To kuma idan al'umma ta wayi gari ba ta haihuwa, to ta doshi ƙarewa kenan. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa musu a nan gurin, Annabi Hudu alaihi salatu wassalam ya ce su istighfari su tuba zuwa ga Allah, Allah zai ƙara musu ƙarfi. Kai wasu malamai suka ce kuwa ce ma ta mazakuta, tun da ga su sharɓa-sharɓa amma ba kuwar mazakuta, ba su iya jima'in da za a sami 'ya'ya. Za ka ce to ku istighfari, yanzu ma ka gana da wannan matsalar, kai istighfari ka gwada ka gani, ba sai ka yi shaye-shaye ba. Magidanta sun fahimce ni. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a nan gurin sai yake cewa wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum amma wala tatawallaw mujrimin. Kada ku zo ku juya baya kuna miyagun mutane. Kada duk da waɗannan bayanan da aka yi muku na ribar da za ku ci, kuma sai ku juya baya kuna miyagun mutane, ku kasa fahimtar abin da zai amfane ku. Kada ku yi haka. Amma ga dai riba. To daga nan za ku fahimci istighfari da kuke kallo yana da romo. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam irin wannan magana ya gaya mutanensu, ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Shi suke bayani akan shi yasa wasu malamai suke cewa kuwa da ake magana a nan gurin tana nufin kuwar da za su samu ƙarfi, Allah ya taimaka mun sami 'ya'ya. Domin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam a wannan bigiran sai ke ce da jama'a su nemi gafarar ubangijinsu, Ubangiji mai gafara ne, za a yi musu ruwa kamar da bakin ƙwarya, za a ba su dukiya, za su samu abinci, za su samu 'ya'ya, kuma Allah zai ba su ƙorame na ruwa, su samu ruwa mai tsafta mai kyau su sha don rayuwarsu. Me suke buƙata? Istighfari. Shi yasa ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam al-Baihaqi ya rawaito shi cewa man lazimal istighfara, duk mutumin da ya lizimci istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wallahi duk wata damuwa in dai kana istighfari sai Allah ya yi ma. In dai kana istighfari, amma ba irin istighfarin da muke fa yanzu. Domin namu istighfari mun mai da shi kamar waƙe. Mutum ya ringa astaghfirullah har bakinsa ne kawai yake furci, zuciyarsa ma bata san abin da bakinsa ke faɗa ba. Domin tun da so kake Allah ya yafe ma, za ka rinka cewa astaghfirullah ne, kai halarto kayi laifin kai, ka fuskanci Allah a matsayin mai gafarta zunubai, ka zo gaban Allah da zunubanka kuma ka roƙe shi ya yafe ma. To nan ne za ka samu ribar faɗin astaghfirullah. Shine Allah gafarta min, Allah gafarta min, Allah ka yafe min. Kuma faɗin istighfarin kanta ibada ce. Manzon Allah yana yin ta so 100 a kullum ko fiye da so 70 a kullum, kamar da ya tabbata a cikin hadisi. Duk da Allah ya gafarta ma duk zunubansa, wanda ya aikata da wanda zai aikata duk da bai aikata ba, wanda ya aikata kuma bai taɓa aikata ba, da wanda zai aikata nan gaba kuma ba zai aikata su ba. Allah ce liya gafira Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta maka abin da ka aikata na zunubinka duk da baka yi ba, da kuma zunubin da ba za ma ka yi shi din ba, ka jinkirta, an gafarta kafin ka yi amma ba za ma ka yi din ba. Sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya gafarta masa, amma manzon Allah na istighfari. Kenan istighfari ibada ne. Shi yasa manzon Allah sai in an samu ku. Amma waɗanda suka yi girman kai suka ƙi bauta mana, su kuma za su shiga cikin wutar jahannama suna ƙasƙantattu. Kenan ka nemi gafara Allah, ka roƙi Allah, wannan bauta ce kake ga Allah. Shi yasa daga lokacin da ka ɗaga hannu ka ce ya Rabbi, ya Allah, an samu, to ka yi bauta ga Allah, to kuma za a baka ladan wannan roƙon. Ya rabbal alamina, ai shi yasa Allah Allah ne.
Idan mutum ne in ka roƙe shi zai ce ka damar. To amma shi kuma Allah in ka roƙa zai rubuta maka lada. Wannan tana daga cikin ijaba ta du'a'i. To sai a ce da kai an biya ma buƙatar ka kuma. To shi kuma wannan wani irin romo ne na musamman da ka samu ƙarinsa. Ga ansa da suka bashi. Ina kallon karanta wannan da muke yi, mu kanmu sai muka ji kai ina ma mu yawaita faɗin istighfari. Domin mun ji bayani akan istighfari, mun ji bayani akan tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma wanda Allah ya batar da shi fama lahu min hadin, ba wanda ya isa ya shirye da shi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya manzansa sallallahu alaihi wasallama ya ce ba ka iya shiryar da wanda ka so, ba ka iya. Mu ji ansarsu.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Ƙalu sai suka ce, ya Hudu, ya kai Hudu, ma ji ita na bi bayyinati, baka zo mana da wata mu'jiza ba ai. To shine malamai suka ce Annabi Hudu alaihi salatu wassalam bai zo wa al'ummarsu da mu'ujizoji kamar yanda mutanen Annabi Musa aka zo musu da mu'ujizoji, mutanen Annabi Isa aka zo musu da mu'jiza iri-iri, da kuma sauran al'ummu da suka shuɗe a baya. Sai suka ce shi Annabi Hudu bai zo musu da irin waɗannan mu'ujizoji ba, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma mu'ujizarsa shine Alƙur'ani da kuma bayanai masu gamsarwa da hankali, kuma waɗanda suke kawar da jahilci daga cikin zuciyar mutum, sai ta tattara mutum ta kai shi zuwa ga karɓar gaskiya. Wannan shine mafiya akasarin mu'ujizar da manzon Allah ya zo mana da ita. Kuma da al'umma suka nemi a zo musu da wata irin mu'jiza, sai aka ce a'a, ba za a zo muku da ita ba. Domin me? Abin da ya hana mu aiko ta illa an kazzaba bihal awwalun, mutanen farko da aka zo musu da shi ƙaryatawa suka yi. Kuma Allah ya halicce ku, ya san ƙaryata za ku yi, kuma in kun ƙaryata Allah halaka ku zai yi, amma Allah ba ya so ya halaka ku, shi sa ba za a bata taku ba. To su ma sai suke gaya wa Annabi Hudu alaihi salatu wassalam cewar maji itana, ai baka zo mana ba ya Hudu, bi bayyinatin, da wata irin hujja, da wata irin mu'jiza da za ta sa hankalinmu ya karkata zuwa ga mai kai. Wasu suka ce abin da ya sa mutanen Hudu alaihi salatu wassalam ba a zo musu da irin waɗannan mu'jizoji ba, saboda akwai mu'jiza hayya tana raye a gabansu suna kallo. Wace irin mu'jiza ce? Ita ce mu'jizar jirgin ruwar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Suna nan sun san inda take, sun san garin Judi din, kuma suna wucewa suna kallanta. Kuma tarihin tun da bai yi nisa ba na wajen iyaye a gare su, domin shi Annabi Hudu alaihi salatu wassalam tsakaninsa da Annabi Nuhu kakanni guda huɗu ne. Kaga wannan duk da cewa suna tsawon shekaru, amma ba zai hana ya kasance labarin Annabi Nuhu bai gama zama labarin da aka manta da shi ba a lokacin mutanen Annabi Hud alaihi salatu wassalam. To da haka ba a zo musu da wasu irin mu'jizoji ba kamar da suke buƙata, domin ga abu ƙarara in suna da hankali ya kamata su bi. To su kuma sai suke kallon ai ba a zo da mu'jiza ba, amma sun manta ai babu wani annabi kafin shi da ya zo musu da irin waɗannan mu'jizojin, domin shi ma Annabi Nuhu bai zo musu da ita ba. Sai da al'umma suka fara tinƙaho da wasu irin ilime-ilime, suka rinka jijji da kansu, kan nan kuma sai aka fara kawo annaba da mu'jizoji. Domin mutanen Annabi Musa alaihi salatu wasalam mutane ne da suke ji da tsafi a wannan lokacin, musamman Ƙibɗawa, mutane da suke ji da tsafi. To kuma sai aka zo musu da mu'jiza wadda ta shallake wannan tunanin nasu. Su ma ai mucizan ba sun yi ba. Lokacin da suka zo suka jefa sandunansu, suka jefa igiyoyinsu, mai Allah ya faɗa? Sai ga wannan abin yana ta takyili zuwa gare shi min sihirihim, daga sihirinsu sai ya riƙa kallon annaha tas'a, kamar abin na tafiya kamar mucizai ne. Wallahi me ya faru? Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Shi ma ya dan ji tsoro. Muka ce kulna la takhaf, ka ji tsoro, innaka antal a'la, ai kai ne maɗaukaki a wannan muƙabalar da ake, sai kai zaka nasara.
Ka jefar da abin da yake hannunka kawai. Talqafu ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru aisu ata. Ka jefa ka gani me ya faru. Da aka jefa sai gashi ta cinye komai. Ya ce domin su nasa sihiri ne, kai kuma naka mu'jiza ce. Lokacin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, al'umma suna tunƙaho da ilimin likitanci, suna kallon sun ƙware, mutum na da magani za a faffarke shi, a gyara shi, a fitar da cutar da ke jikinsa. Shi sa duk mutumin da yake da cuta a lokacin za a iya gyara. Sai Allah ya aiko da wata mu'jizar ta shallake likitanci. Annabi Isa ke cewa wa uhyil mauta bi iznillahi, ni kuma sai in raya matacce da izinin Allah. Ƙarshen ilimin likita kenan, mutum ya mutu kuma an ce ya tashi, ya tashi. Amma duk da haka ba su yi imanin ba. To haka dukkanin annabawa suna zuwa al'ummarsu da mu'ujizoji domin me? Ya shallake abin da al'umma suke tunƙaho da shi. So su kuma mutanen Annabi Hudu ba ka sakance suna da irin waɗannan abubuwan ba. Su dai mutane da suke ji da ƙarfi a rayuwarsu, mutane da suke ji da sana'a, mutane da suke ji da dukiya. Akwai ƙauyawa a cikinsu masu yin noma, akwai 'yan birane waɗanda suke da kamfanonuka da sana'o'i, kuma mutane da suke tsaya suka mori duniya, kai ka ce za su dawwama a cikinta. To kuma sai Allah ya turo musu dan uwansa Annabi Hudu alaihi salatu wasalam. Sai suka ce to ai bai zo musu da wani abu ba da zai tabbatar musu da cewa shi annabin Allah ne, amma fa ya gane abin da yake faɗa musu ko ya kalmomi ne. Sai suka ce wa ma nahnu bi tariki alihatana, mu ba za mu bar abi baɗan bautar mu ba kenan, gumakan mu ba mu barin su an kaulika saboda furucinka kawai, dan maganganunka sai mu je ne bautar gunki, ba mu bari. Bari in nuna muku tufka da warwara a nan gurin. Tufka da warwara. Yau mutumin da yake ji shi yana ya fi kowa ƙarfi. Allah cewa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Wanda yake kallon ya fi kowa ƙarfi kuma ya sassaka gunki yana bauta masa. A wannan tanakudi ne yayi. Tufka ce da warwara. Tunda ka fi kowa ƙarfi, ya kamata kai ka tsaya ka ce kai ama. To amma kuma sai ya sa hannunsa sai ya ƙera gunki, sai ya bauta wannan gunki. Kuma duk da haka yana tunƙaho yana da ƙarfi. Kuma kun san me ya faru? So yake wannan gunkin ya cece shi, so yake wannan gunkin ya biya masa buƙatarsa, so yake wannan gunkin ya yaye masa matsalolin da yake ciki a rayuwarsa, so yake wannan gunkin ya zama masa shinge akan abin da zai cutar da shi. To amma kuma an ce Allah kuma ya ƙaryata Allah, ya kuma rungumi gunki, kuma ya ce a fi kowa ƙarfi. To Annabi Hudu alaihi salatu wasalam ya ce ku daina bautar gumaka. Kai ba bautar gunki ba, duk mutumin da a duniya ya riƙi wani addini ba addinin da Allah ya saukar ba, wallahi sai ka tosaya masa, domin duk iliminsa sai ya zan wawa. Ka riƙa kallon mutum har mutum amma bai yadda da kalmar la ilaha illallah ba, in ka kalle shi sai ya baka tausayi. Sai ka riƙa tunanin to yanzu wannan ina iliminsa? A yau to baka mamaki mutum ya zama professor a ilimin kimiyya, ya zama professor a ilimin sociology, sanin halayya ta bil'adama, ya yi ƙirƙire-ƙirƙire a kan sanin halayyar bil'adama ya sani. Wani ya zama professor a anthropology, ɓangarorin addini da sauransu, ya san abubuwa da dama, kuma ya ɗauko gunki ya aje yana bauta. Kai jama'a, ina wannan abin ya dace da ilimin? Sai ka riƙa tunanin to wannan ina kuma iliminsa? Kuma sai ka zo ka samu wani lauya ne babba, ya iya musu, ya fitar da hujjoji da dalilai wanda ya nuna wane ke da gaskiya, wane bai da gaskiya. Kuma duk da haka a zo a ce da shi ai is a learned counsel, wani mutum ne wanda aka yarda yana da ilimi, kuma ilimin na ƙoƙuwa, ya san wani abu. Amma kun san me? Sai ka gan shi da ɗan gunki da kansa ya sassaƙa, ya duka yana ta kuka, yana cewa gunkin da ya ƙirƙira da kansa ya cece shi. Amma in kana so ka ga mutum ya waye, wallahi ya ce la ilaha illallah. Daga lokacin da ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, duk duniya babu wanda ya kai ka wayewa wallahi. Domin wanda ka miƙa wa rayuwarka Allah ne, wanda kuma ya halicce ka Allah ne, wanda ya san ka Allah ne, kuma wanda yake seta maka rayuwarka Allah ne.
Ya za a yi rayuwarka ta yi daidai da wanda shi kuma ya ɗauki rayuwarsa katokan ya ba abin da shi ya ƙera abin da kansa, ko kuma ya ɗauki son zuciyarsa ita yake bautawa? Wanda yake Allah ke ta baka ganin wanda yake ya riƙi ilahahu hawahu, ya riƙi son zuciyarsa ita ce abin da yake bautawa. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi akan wani ilimin da yake tunƙaho da shi, duk yanda yake tunani a ce shi kuma son zuciyarsa yake bi. Kai ko adalci kake yi sai ka waye gari ka ce yanzu ba za ka yi adalci ba, sai wauta ka ta fito fili. Ran da ka ce ba za ka yi adalci ba sai a gane ashe baka da hikima. Amma daga lokacin da ka zo kake yin wannan adalcin, duk duniya za a ce kai ba a taɓa ganin wani mai hikima kamar wani ba. Domin me? Yana yin daidai. Shi fa wannan adalcin ba shi ya kirkire ta ba, a'a, abinda Allah da manzansa suka ce shi yake bi. Sai ka tarar al'umma sun gamsu da shi cewa yana da hankali. Amma daga ran da ya daina adalci sai al'umma sun gane ashe bai da wayo. To sai suke cewa ma nahnu bi tariki alihatina, mu ba mu barin abu ba inda muke bautawa, an qaulik, akan furucinka kai Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Kai bari ma dai ka ji, wa ma nahnu laka bi mu'minin, wallahi mu ba mu yin imani da kai. Kawai ka gane malam, ba za mu yi imanin ba, ba za a yi ba. Ba maganar burhan kenan, domin Allah ce kul hatu burhanakum, amma wani ba maganar burhan ba ne, suka ce ba za su yi imanin ba, ba za mu ba. Babu dalili, kuma dalilin ya ƙare, ba mu yi. To daga lokacin da ɗan adam ya fahimci ya faɗi wannan, to kuma ya jira abin da zai faru gare shi. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 54 daidai a cikin suratul Hudu insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Karatu a sirrance ko a bayyane ladan shi daban ne? Yin karatu a zuci shi ma yana da lada?
To ba a yin karatu a zuci, sai dai ka yi tunani a zuciyarka. Misali mutum yana kallon Ƙur'ani yana ta tunani, misali ƙalu ya ƙala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih, sai ka faɗe ta a cikin me zuciyarka, wannan ba karatu kai ba, amma tunani kake yi. To shi kuma ba ka da ladan masu karatu. Shi karatu shine harshenka da labbanka su motsa, ko a jiyo ko kuma kada a jiyo. Idan ba a iya jiyowa, kana jiyar da kanka kaɗai ne, to sai a ce ka yi karatu a sirrance. Idan kuma wani na iya jiyowa, sai a ce ka yi karatu a me? A bayyane. To shi kuma karatu a sirrance da a bayyane kowanne yana da ladansa cikakke, ya danganta ga inda ka samu kanka. Akwai inda zaka zo ka bayyana karatu, to kuma sai ka yi laifi ko a ce baka kyauta ba. Akwai inda kuma zaka ɓoye karatu a ce baka kyauta ba. Kamar misali sallah, idan za mu yi sallar azahar la'asar, sai a ce kuma mu ɓoye karatun mu yi shi a sirrance. Idan kuma za mu zo mu yi sallar isha'i, rakoyin biyun farko da raka'a biyu ta farko ta sallar magariba da raka'a biyu ga baki ta sallar asubahi, to shi kuma so ake mu bayyana karatu. Rakoyin biyun ƙarshe na sallah na isha'i da raka'a ɗayan ƙarshe ta sallar magariba, shi kuma sai aka ce mu sirranta. To sai mutum ya gane bayyana karatu a bigiran da ake bayyana karatu, wannan wani abu ne da ake dubawa, sai ka yi shi akan daidai. Amma babu wani bambanci akan bayyana karatu da kuma ɓoye shi wajen samun lada. In dai ka yi karatun kana da ladanka cikakke, sai dai za ka iya kasancewa kuma ka yi karatun kuma ka nuna mutane abin da yake shine daidai. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Cewa yi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Shin ya halatta ko bai halatta mutum ya yi amfani da wani sinadari ko mai da zai tsiro ko ƙara girman gemu domin cika sunna?
Ba sai ka jira lokacin sunna ya zo ba. Babu wanda ya ce da kai ka zo ka yi amfani da sinadari. Wani lokacin muna wuce gona da iri. Wato duk abin da Allah Ubangiji ya barka a haka malam ka yi haƙuri ba. Idan ka ga Allah bai fito maka da gemu ba, wallahi haka yake son ganin ka, kai haƙuri. Idan ya fito maka da gemu, shi kuma haka Allah yake so ganin ka, sai ka riƙe gemu don ka samu cika sunnarka. Amma ka zo ka ce za ka sa sinadari don gemun ka ya ƙara ne yawa, wa ya umarce ka da yin haka?
Ai akwai shagiri, ko? Kun san shagiri? Za ka ga namiji har namiji ya yi shekaru, shi ba ma ya gemu. To shi bai da sunna? Ya yi sunna, ya cika sunna don bai aske ba. Misali in wannan kuke faɗa. Da haka wannan babu umarni a kai, kuma ina cewa bai dace ba mutum ya ce zai sanya wani abu wai don gemu ya fito masa ya cika sunna. Gaskiya ya yi haƙuri ya bari gemun ya fito yadda Allah ya yi shi. Na.
Shi kuma wanda yake ce, assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Na farko ya ce, yanayin azabar kabari ko wuta, shin ruhi ne ko gangan jiki ake wa azaba?
To kamar inda ya tabbata, azaba ta kabari kamar azaba ce ake wa ruhi. Haka ma ni'imar kabari ni'ima ce da ake wa ruhi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan yan aljanna cewar za a ɗauki ruhin sai a sanya yi jikin wani tsuntsaye sai su rinka yawo a gidan aljanna da shi. Wannan zai nuna maka cewa azaba ake wa ruhi ba jiki ba ne. Ita kuma rayuwa ta kabari rayuwa ce ta barzakh. Rayuwar barzakh wata rayuwa ce da take tsakanin rayuwar duniya da kuma ta lahira. An gane? Shi ba rayuwa ba ce ta wannan jiki, rayuwa ce ta ruhi. To idan kuma aka wuce daga wannan gurin, to kuma sai a dawo rayuwa ta jiki kuma da ruhi. Dan a duniya muna rayuwar jiki da ruhi. To aka yi tashin alkiyama kuma sai a tada al'umma, sai a fara rayuwar jiki da ruhi. Yadda kake kallon ka haka zaka. To amma shi kuma makabarta rayuwa ce ta ruhi insha Allah.
Sai tambayar shi ta biyu yake ce, Allah subhanahu wata'ala yakan buga tambaya musamman ƙarshen wasu surori kamar alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Akwai wata na ji addu'a ne ko wani abu da ya kamata mutum
Ba za a yi komai a gurin ba. Idan Allah ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, ba za ka ce wa nahnu ala zalika min shahidina ba, ko kuma wasu abubuwan da suka kama da haka.
shahidi
Wannan baya halatta ka faɗa. Kawai dai aka faɗa shi kenan, tambaya aka ita kuma tambayar Allah da ansar da tambayar suna ciki. Aka ce laysa Allahu bi ahkamil hakimin, ai tambayar ce amma ansar na cikin tambayar. Shi yasa ba a buƙatar ansar ka, dan ansa tana cikin tambaya. Kai ne zaka dubi yaro ka ce ba ni ne ubanka ba, wace ansa zai bayar? Eh? Ah, to ai shi ma ya san ansar, ko ba ni ne ubanka ba, sai dai sun koyar da kai, domin ansa tana cikin tambayar. Allah ya sa mu gani.
Sai shi kuma wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam tsawon rayuwa mai amfani. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin tsintuwa ta kuɗi ko makamancin wannan?
Idan mutum ya tsinci kuɗi, zai yi ta'arifi har na shekara guda. Mai ta'arifi zai sanar da cewa fa ya tsinci kuɗi, amma ba zai faɗi yawan kuɗin ba. Za a je duk guraren da ake sanarwa sai a sanar an faɗinci kuɗi. Idan bayan shekara ba a samu wanda ya zo ya nuna wannan kuɗin nashi ba ne, manzon Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallam yake cewa an fi so mutum in jakar kuɗin ce sai ka riƙe kalar jakar da komai. Mutum sai ya zo ya faɗi nawa ne, a wace jaka ce, da me aka ɗaure ta, da me aka yi kaza, kuɗin suna cikin me, ya denomination ɗin kuɗin nawa ne, me yanayinsu. In ya faɗa daidai sai a ɗauki dukiyar a bashi. Idan bai faɗa ba kuma ya kasa cimma wannan, ya kasa gamsar da ku, ko da kuɗinsa ne amma bai iya gamsar da ku a shari'a ba, to ba za a ɗauki wannan dukiyar a bashi ba. To idan bayan shekara ɗaya ba wanda ya zo ya nemi wannan dukiyar, to kuma shi kenan sai a dukiyar ta zama taka ko kai sadaka da ita. Sadaka da ita zaka ce kayi sadaka, Allah ya kai masa lada. Misali in kana son yin wannan, ko kuma ka cinye dukiyar, amma fa duk ran da ya zo ko bayan shekara 1000 ne in kana rayu, sai ya zo ya ce salamu alaikum, ka gan shi ya zo wani tsoho dai ya riƙe abin da na ta karkarwa, ya ce in 1932 ya yadda wani abu kaza kaza kaza, ya faɗa abin daidai, sai ka ce ƙwarai ko haka ne, ni na tsinci kuɗin kuma na yi cigiya amma na cinye. To amma yanzu ya zama bashi kenan a kanka, to kuma sai ka biya shi gwargwadon irin samun ka. Ba zai ce a ɗauki kuɗin a bashi yanzu ba, bai isa ba, domin ka ci kuɗin ne akan babi na shari'a. Ina fata an fahimta. Idan kuma abin da ka tsinta ɗan ƙarami ne, kamar ₦5 ko ₦10 ko ₦20, kawai ka tsince ta akan hanya, wa za ka yi wa cigiyarta? To wannan shay'un yasir, babu laifi mutum ya amfani da ta kaɗan sai alewa ko ka ba almajiri sadaka. Wallahu a'lam.
Sai shi kuma wannan yake ce, assalamu alaikum, miji da mata ne suka musulunta. To malam, zai sake ɗaura musu aure ne ko wancan auren Na addininsu ya yi?
Dama ya ka faɗa ka ce miji da mata, tunda ko miji da mata ne auren yayi. Ba a sake ɗaura aure tsakanin mutumin da yake ba musulmi ba ya auri mace ita ma ba musulma ba, kowane irin aure suka yi a wancan zamanin, in dai aure ne suka kira shi. Sai dai idan ya zama dama zaman banza suke a wannan addinin nasu ma, to shine kuma za a zo a ƙara ɗaura auren. Amma idan abin da suka yi wancan sunansa aure, ko ma ya yake sunansa aure, to ba za a ƙara ɗaura auren ba, suna nan a matsayinsu na musulmai. To idan ma mijin ne misali ya musulunta, matar bata musulunta ba, to kaga auren ya riga. Idan kuma kafira ce babu auren, ko kuma a'a mijin yana nan a kafiri, matar ta musulunta, auren ya rushe. To sai kuma sai wata rana kawai sai ta zo ta musulunta, to in ta musulunta za a dawo masa da matarsa ne, ba za a sake saba ɗaura aure ba kuma. An gane? Wasu suka ce wallahu a'lam.
Sai tambaya ta biyu yake ce, malam, wai an ce idan mutum yana karanta addu'ar Annabi Sulaiman ba zai tsawon rai ba. So addu'an da ya kawo dai na Annabi Yusuf ne, inda yake cewa rabbi qad ataitani minal mulki, ya ce har zuwa ƙarshe.
wa allamtani min ta'wil ahadith fatir isma can zuwa ƙarshe.
Wai ba zai tsawon rai ba.
A to ba sai ya daina karanta ba. Allah mana jagoranci. Sai akwai wasu abubuwa sai ka rasa ina mutane suke samu abubuwa. Haka kawai ka zo ka ce wai addu'a an ce ka karanta ba za ka yi tsawon rai ba. Haka kawai. To in jiwa. Ni dai ban samu inda aka ce akwai wata addu'a wai in ka karanta ba za ka yi tsawon rai ba. An gane? Akwai dai abin da in kana so ka mutu za ka yi roƙa Allah ka ce Allah ya kashe ka. Amma ba akan cuta ba, haka kawai. Ka ce wallahi ka gaji, kai Allah, ka ce Allah ya ɗauke ka, Allah zuwa nan ba za ka jima ba. Allah ya taimaka ma sai ka mutu. Umar ɗan Khaɗɗabi kawai da aka je aikin hajji ne ya ga ya tsufa, ya ga mulkin al'umma sun yi yawa. Ya ce to Allah, na yi rauni, ƙarfi na ya rauni, mulki na ya yaɗu, kan nan shekara na sun girma. Ya ce Allah ka ɗauke ni zuwa gare ka, ɗaukewa ba mai kunci ba. Wannan watan Zulhijjan bai wuce ba sai da aka kashe shi. Umar ɗan Abdulaziz tafiya yake kawai tadda wasu yara suna wasa, ce kai ku roƙa min Allah in mutu, kun ji. Suka roƙa masa Allah, shi ma bai wuce ba ya mutu. So amma ba akan cuta ba. Idan kuma cuta ce ta dame ka ba za ka ce Allah ya kashe ka ba. Sai dai idan ya zama labudda sai ka yi roƙon saboda masifar da kake ciki, shi ma ba za ka ce Allah ya kashe ka ba, sai ka ce Allah ka raya ni idan rayuwar ne mafi alheri, ka kashe ni idan kuma mutuwa ita ce tafi alheri gare ni. An gane? Amma a ce akwai wata addu'a wai in ka karanta ta wannan addu'a wai ba za ka yi tsawon rai ba, ni gaskiya ban san ta ba, ban san ta ba gaskiya. Na'am.
Sai shi na ƙarshe addu'a yake nema, kamar yadda waɗansu suka rubuta a jiya da shekaran jiya, kan Allah ya biya musu bukatunsu.
To wannan shi kuma na addu'a ne yana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya masa bukatarsa. To muna fatan Allah ya biya masa bukatarsa. Ba shi kaɗai ba, mu ma duk muna nan muna da bukatun mu wurin Allah, Allah ya biya mana gaba ɗaya. Azumin da muka fara Allah ka samu wanye lafiya, kuma ka ba mu ladan azumin mu. Fitintunu da muke ciki kowane iri ne, babba da ƙarami, Allah ka yaye mana. Masifa ƙarama da babba wacce muka santa da mu santa ba, Allah ka yaye maka kiyaye mu. Ƴaƴanmu Allah ka tarbiyyantar mana da su. Ƴaƴanmu Allah ka tarbiyyantar mana da su. Iyalinmu da suke gidaje Allah Ubangiji ka riƙe mana su, ka tarbiyyantar mana da su. Allah cuta ƙarama da babba Allah ka yaye mana. Allah ka sanya mu cikin haskenka, ka sa gaban mu haskenka, bayan mu haskenka ya Allah. Allah ka tsare mu tsarewa irin taka. Allah kada ka jere mu da talauci. Allah ka ba mu arziki mai amfani ya Allah. Allah kuma kada ka raba mu da addinin mu. Allah ka sa ran da za mu bar duniya, mu bar duniya a cikin addinin ka Allah. Allah ka yaye mana matsalolin mu. Allah kai ne zaka iya. Abin da yafi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Abin da muke ƙauna Allah ka fi kowa sanin abin da ya dace gare mu. Allah ka ba mu abin da yake alheri ne gare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.